To a yau za mu kawo muku cikakken bayani game da tsohon sanatan Kogi State Dino Melaye, rikicin da suke yi da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara.
AD Multimedia, ku yi subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AD Multimedia Nigeria Limited.
To a daidai wannan lokaci ne za mu sanar da ku yadda halin da mai cewa Tsula ya shiga tsilla-tsilla, yadda shi ya faɗa tsilla-tsillan a halin da aka dinga ɗauko sura, aka dinga ɗauko mahaifiyarsa ana siffanta ta da dabbobi, dabbobin ma kusa mafi munin halitta a dabbobin. Aka dinga ɗaukar gangan jikin dabba biri ana ɗora kanta a kai ana tsula, har ake mata take da tsuleliya mai siffar jemagiya. Haƙiƙa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya da na sanin fitar da wannan waƙa da ya yi. Kai abin ma abin dariya, wai tangal-tangal rashin sani yaren tsula sunan waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu. To a daidai wannan lokaci Rarara yana cikin katsaniya da Dino Melaye, kuma sannan ya zo ya ƙara zuwa ya bugo wata sabuwar waƙa mai suna tangal-tangal rashin sani yaren tsula. A wannan lokacin ne mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya dinga haɗuwa da ƙalubale, wanda aka dinga ɗauko mahaifiyarsa ana sa mata siffar dabbobi a jikinta, wanda har ya kai ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana ikirarin sai ya je ya shigar da ƙara kotu ga wanda ya ƙara aibata masa mahaifiya ko ya ƙara zagin uwa, saboda abin da aka yi masa bai kyauta ba. Wasu mutanen suna ganin cewa abin da aka yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba a kyauta ba, domin cewa babar Dauda Kahutu Rarara mahaifiya ce. To amma mutanen Kwankwasiyya suna kafa masa hujja da cewa idan yana ganin mahaifiyarsa uwa ce, to haka zalika su ma suka ɗauki Kwankwaso a matsayin uba ne, tunda Kwankwaso shi ma ai ko babu komai ya hayayyafa. Kuma wasu suna ganin cewa ma Kwankwaso ya haifi Dauda Kahutu Rarara. To amma dai a fuska ta masaniya hakan ma ba zai zama abin mamaki ba. To a daidai wannan lokaci mawaƙi Dauda Kahutu Rarara lalle lalle ilalla yana fuskantar ƙalubale kala-kala, wanda yake dukkan 'yan siyasan da suke Najeriya suna ƙoƙarin juya masa baya, saboda a yi waƙoƙin da yake ta yi, yana ta ƙoƙarin yin waƙoƙi, burin sa ya waƙa ya ga ya zagi wani daga cikin 'yan siyasa. Abu ne dai wanda muka riga da muka sani cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗaurin gindi yake samu. Ina ne yake samun ɗaurin gindi? Wanda yake dalili idan ya waƙa ya zagi wancan, to shi kuma wani a wannan lokacin shi kuma ya samu da jin daɗinsa shi ma kenan. To saboda haka wannan abin da yake ƙara bashi matsala kenan. To amma abin da muka riga da muka sani kenan, duk wanda suka sani, wanda suka tsaya suka masa wonin kamar Sule Lamido da kuma Dino Melaye, in suka masa wonin yannan ana ganin kamar yana tsorata kuma ya kasa yin abin da yake ƙoƙarin yi. Masu kallo da sauraro, a wannan lokaci za mu faɗa muku babban dalili da ya sa muke muku wannan bidiyo ma a yau, sabida cewa a wancan bidiyo namu da muka yi na Dino Melaye, akwai a comment section ɗinmu mun samu wayanda suka ce mu, suke tambayan mu yaya za a ƙarke da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Dino Melaye, wanda yake Dino Melaye ya ce idan har mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saki waƙa ya sa sunansa ko kuma ya sa wani nasa a cikin waƙarsa, to sai ya ɗaure shi, sai ya sa shi wahala, sai ya ɓatar da shi, sai ya sa shi da na sanin fara waƙa ma gabaki ɗaya. To a daidai wannan lokaci ana tsaka da wannan bidiyo, ana tsaka da wannan maganganu a duniya, kuma sai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sai je bugu wata waƙa wanda yake mutane har suka ɗauka cewa da mawaƙi da tsohon sanatan Kogi State Dino Melaye da shi Rarara yake. To amma sai dai fa waƙar ba cewa ya Dino Melaye ba, sai dai a cikin waƙar cewa yayi alami alaye ɓarawo ne. Saboda haka kun ga ai bai kama suna ba kenan, wannan ba zai bada cikakkiyar hujja ba. Amma dai ku ci gaba da sauraron mu domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora. A daidai wannan lokaci muke so ku ƙara mana uzuri akan cewa sabida da mun samu ingantaccen labari akan Dino Melaye ko kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda yake muna so ku sani cewa tasha ta AD Multimedia tasha ce da ake ɗora ingantaccen labari kuma sahihi. Masu kallo da sauraro, ku manta danna mana subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙarar sanarwa, sannan kuma ku danna mana alamar liking, sannan idan neman ƙarin bayani ku yi mana magana a comment section. Daidai wannan lokaci ne muke ƙoƙarin sa muku ingantaccen bidiyo ko kuma mu nemo muku sahihin labari wanda za mu ɗora muku a wannan bidiyo. To mai kallo, kalli yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi tsuru-tsuru da idanu yana kallon mutane, ya yi tsuru-tsuru da ido na baƙar kyalla. A daidai wannan lokaci wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya suke cewa ba a kyauta masa ba, daga cikin 'yan Kwankwasiyyan kenan. Wasu kuma suke cewa ai abin da aka yi masa shine daidai, wanda ya kai ga har ragowar 'yan siyasa wa'inda abokan hamayya ne suna ƙoƙarin juyawa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara baya.
A wannan hali ake da wani turƙashi saboda 'yan Kwankwasiyya sun ce za su miƙa Rarara a hannun hukuma domin a gurfanar da shi gaban kotu. Shi ma kuma a wannan lokacin ya lashe takobin cewa sai ya miƙa waɗanda suka zagi mahaifiyarsa a gaban kotu. To gashi kun ji daga bakin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana cewa rahotannin gaskiya suna bakin kotu. Ya ce zaɓe ba a kammala ba, in ji Uban Abba, wato Ganduje kenan, wanda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake masa laƙabi da Uban Abba. To wannan dai magana ce muka ji ta daga gurin Rarara, amma kuma ba mu ji magana a duniya ba. Wannan yana yin magana ne a ƙarƙashin zaɓen da Abba Kabir Yusuf ya lashe na shekara ta 2023. To sai dai masana suna ganin cewa wannan waƙar da ya yi ita ce dalilin da ya sa aka cusa masa wannan ɓacin rai na aibata masa mahaifiya da aka yi. Wannan ya kasance lallai lallai ilalla za ta kasance wannan ita ce baƙar waƙa a gurin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Masu kallo da sauraro, ku ci gaba da bin mu a wannan tasha tamu domin samun ingantattun bidiyo mu da zarar mu ɗora mu, kuma za mu ci gaba da zuwa muna lalubo muku ingantattun bidiyo waɗanda suka tabbata, waɗanda suka zama su ne sahihan bidiyo waɗanda za mu ke zuwa muna ɗora muku. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ku bi mu a wannan tasha tamu, a nan ne za mu samu ɗora muku ingantaccen bidiyo na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Dino Melaye, har ma da tarzomarsu da suka yi da ɗan siyasa, shahararren ɗan siyasan nan na Kano, wato Kwankwaso.